Wasu ƙungiyoyin fararen hula a faɗin jihar Kano sun buƙaci Sarkin Kano da ya sa baki a kan lamarin rushe-rushen da sabon gwamnan jihar Kano yake yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Ƙungiyoyin da suka samu haɗin kai daga ɓangarori daban-daban sun buƙaci Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ya sa baki a kan al'amarin, domin rushe-rushen da sabon gwamnan jihar yake yi sun ce yana taɓa wasu masu ƙananan ƙarfi a kasuwa. Don haka ƙungiyar take kira ga Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ya sa baki a kan lamarin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Tun bayan da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi rantsuwa a ranar 29 ga watan Mayun, har kawo yau sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yana ci gaba da wanzar da ayyukansa ba dare ba rana kamar yadda ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda tun a yayin yaƙin neman zaɓensa yake tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa idan har suka sa lemai ya ci zaɓe ya kasance shine sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, zai yi rushe-rushe sannan kuma zai dawo da kadarorin da aka sayar ba bisa ƙa'ida ba wanda ya kasance mallakin al'ummar jihar Kano ne. Haka wannan ƙungiyoyi sun biyo sahun wasu ƙungiyoyi da suke ganin cewa ya kamata Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya sassauta, domin kuwa wasu da dama sun riga da sun daɗe sun kwana biyu suna cin abinci a shagunan da aka gina a masallacin Idi. Hakan ya biyo rushe wasu shaguna da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya sa aka yi tare da ƙwace filin wajen domin mayarwa da al'ummar jihar Kano kayansu. Sai dai sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ce shi kanshi a matsayinsa na sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba shi da ikon ya mallaka wa kanshi ko kuma iyalinsa wata kadara da ta kasance ta al'ummar jihar Kano ne. Na haka al'ummar jihar Kano sun zaɓe shi ne a matsayin wanda zai zo ya musu aiki, kana kuma ana biyan shi hakkinsa duk wata. Don haka bai ga dalilin da zai sa ya ɗauki dukiyoyin al'umma domin ya azurta kansa da iyalinsa ba. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda yake shan ƙalubale a hannun 'yan hamayya wanda suke ganin cewa bai kamata a ce sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya fara da rushe wasu gurare da suka cefanar a yayin da suke gudanar da mulki ba. Sai dai sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ce wannan ba sabon abu ba ne, sannan yana ɗaya daga cikin alƙawarin da ya yi wa al'ummar jihar Kano, kuma wajibi ne ya cika wannan alƙawari tunda ya riga da ya ɗauka. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda ya ci zaɓe a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wacce take ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine jagoranta na ƙasa baki ɗaya, a nan ne sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya lashe zaɓe ta kujerar gwamnan jihar Kano. Don haka yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf shine sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda yake gudanar da aiki ba dare ba rana. Sai dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi barazana ga dukkan mutanen da suka san suna zaune a wajen da yake ba bisa ƙa'ida ba da su yi gaggawar kwashe kayansu a wannan shaguna ko kuma a wannan fili. Domin kuwa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara ba tabbacin cewa waɗanda suka yi gini a gefen makarantu an yanki filayen makarantu ne domin al'umma kullum ƙara yawa take, domin a ci gaba da samar da ajujuwa domin 'ya'ya da jikoki su kurɓi ilimi na roman dimokuraɗiyya. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ce matuƙar yana gudanar da mulki a jihar Kano ba zai lamunci wasu shafaffu da mai su dinga amfani da dukiyar al'umma ba ba bisa ƙa'ida ba. Don haka sabon zaɓaɓɓen gwamnan Kano ya ba wa al'ummar jihar Kano tabbacin cewa zai wadata jihar Kano da ayyukan alkhairi kamar yadda ya alƙawarta musu a yayin yaƙin neman zaɓensa. Ya ce wannan rushe-rushe da yake yana ɗaya daga cikin abin da ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano har suka yarda da shi kuma suka sahale mai suka zaɓe shi a matsayin sabon zaɓaɓɓen gwamna. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda har yanzu bai ce komai akan lamarin rushe-rushen ba tun bayan da ya karɓi rantsuwa kuma ya ba da tabbacin ƙwace wajen, kuma ya shirya kwamiti domin karɓar wajen da aka sayar ba bisa ƙa'ida ba, wacce gwamnatin tsohon gwamna ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da muƙarrabanta ne suka ci ganima kuma suka azurta kansu da irin wannan waje. Don haka sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ce kada mutane su yi masa katsalandan a kan al'amuransa, domin kuwa shi gwamna ne kuma yana da dama kamar yadda waccan gwamnatin take ta yi amfani da damarta ta ƙwace filayen ta siyarwa wasu tsirarin mutane, ciki har da iyalan da suke cikin gwamnatin. Don haka ya ce ba zai lamunci wannan abu ba, domin kuwa zai ɗora ne daga kan aikin mai gidansa, wato Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, domin wanzar da ayyukan alkhairi a faɗin jihar Kano ta fuskar ilimi da harkokin lafiya da kuma yadda za a ciyar da Kano gaba. Don haka sabon zaɓaɓɓen gwamna ya ci gaba da ba wa 'yan kasuwa haƙuri Ya umarce su da dukkan wanda yake da kaya a cikin shaguna ko su je su kwashe, matuƙar an gina wannan waje ba bisa ƙa'ida ba, lallai ba gudu ba ja da baya zai karɓi wannan waje. Don haka ne ma waɗannan ƙungiyoyi na fararen hula suka yi gangamin taro kuma suka buƙaci cewa lallai suna buƙatar Sarkin Kano da ya sa baki a cikin lamarin domin al'umma suna cikin wani hali. Sarkin Kano dai da har yanzu bai ce komai ba